Kaza.
Amma za ka tura mana 250,000.
Eh, ke da gobe sai Allah, mu je gidan mu tuka garin kwaki mu sha uban shi.
In dai maganar kuɗi ce, zan biya.
Ke da na sake malamar Islamiyya ce, ai nake samun kuɗi?
Wani business ne da ake yin shi ta online.
Ki ce in gyara zama. Faɗa min, ina jinki.
Forex Trading shi yake kawo min kuɗi ta wayar hannuna. Yanzu haka akwai makarantar da na je na koya. Idan kai ma kana son ka koya, za su ɗebi sababbin ɗalibai.
Dan tsaya, wurin ɗan cokali da yake ci gaba da faɗa.
Yanzu haka sun ba da discount akan za su ɗebi mutum 20 akan ₦50,000 50,000. Sakamakon da ₦200,000 ne, yanzu kuma suka mai da shi ₦50,000.
Daga 200,000 ya kuma 50,000.
Amma fa mutum 20 kacal za su ɗiba.
To in Allah ne na ɗaya.
Daga cikin abubuwan da za su koyar akwai beginners, intermediate, advanced to professional class, signal and analysis, video courses, sannan kuma akwai lifetime mentorship, marketing strategy. Sannan idan ka gama, za a baka shaidar kammalawa. Ga masu neman ƙarin bayani, za ku iya samun mu akan lambobin waya kamar haka: 09015246197, ko a ɗaya namban mu kamar haka: 09166672975. Khalid Forex Academy, zaɓin al'umma.
A wani kogo Allah ya fara sako da manzon Allah wahayi?
Ban ji me ka ce ba sosai. Kai ba ka ɗaga murya.
Bari rage tsayina. A wani kogo Allah ya fara sako da manzon Allah wahayi?
Ba ka ɗaga murya, matsala ta da kai.
A wani kogo Allah ya fara sako da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi?
Ba ka ɗaga murya na ce ma, a'a.
Yaro ne kai ƙarami. Ya ci a ce ka faɗa mana amsa abin nan, ko baka zuwa Islamiyya?
Ina zuwa ma.
To ka faɗa mana, duniya ce fa take kallon ka.
Na sani.
To gaya min.
Ba ka ɗaga murya.
Ka gaya min na ce.
Ba ka ɗaga murya.
Da ta ne zan baka tallan data ta za ka yi, nawa zan baka? Sai na tambaye ka, manzon Allah a wani kogo Allah ya fara sako mai da wahayi? Sai ka ce a kogo kaza, sai ka gaya mana yi.
Ba ka ɗaga murya.
Da Allah yan comment, da Allah ku faɗa mana.
A'a fa, na sani fa, an gaya mana a Islamiyya.
To ya gaya mun.
Kogon Hira.
An yi haka ne?
Haka ne kuwa.
Yan comment, idan haka ne, dan Allah ku danna mana lamba ɗaya. Allah ya sa mu cika da imani. Kayi ƙoƙari, kayi ƙoƙari. Ba tuni da na baka ₦5.
Zan nemo.
A yegi.
Na rantse da Allah sai ka bani kuɗin anko ɗin nan, na gaya maka. Na gama bata lokaci na, na gama biye maka, ka ringa bari na a bushe babu ko sisi. Na yi maka har abin da bai kamata in maka ba. Wallahi sai ka biya, wallahi, ko ka tura min kuɗi ko in ma rashin mutunci.
Ni yanzu ai ba matsiyaci ba ne. Ba ki da labarin Khalid Forex Academy?
Khalid Forex Academy.
Makaranta ce zaka shiga yanda za a koyar da kai forex trading, yanda zaka je ka samu kuɗinka a cikin wayarka kana zaune. Ke ko da a ban ɗaki ke zaki ɗauko wayarki daddanna ki samu kuɗi da ita. Kin ga Khalid Forex Academy makaranta ce suke koyar da mutane wani karatu. Duk mutum ɗaya kuɗin shi ₦200,000 ne, amma yanzu sun mai da kuɗin ₦50,000 kacal. Amma fa a cikin ɗaliban da za su yi ba iya mutum 20 suke buƙata, domin ba sa tara mutane da yawa. Arziki suke so mutum ya yi da izinin Allah. Kin san an ce daga yayyuyu gwara ɗaya ƙwaƙwara. Dan haka ki kwantar da hankalinki. Ke yanzu a harkar nan ba har mota na siya, tana ƙofar gidanmu, zo mu je nuna miki ita.
Mota?
A hadan tukume min wuya.
Ayi haƙuri.